Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, yayin da fa a gasar ta cin kofin zakaru tuni wasanni zagaye na 16 aka fara karkare su, inda tuni muka ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich tare da PSG suka shiga zagaye na gaba a gasar cin kofin zakaru, wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni guda biyu da jerin ƙungiyar suka murza suka samu nasarori, yayin da za mu dubi jerin wasanni da za a murza a ranar Laraba insha Allahu, musamman wasa da Real Madrid za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig, sai karawar Manchester City da Copenhagen. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni insha Allahu tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su, musamman a ɓangaren Manchester United kan raunukan 'yan wasa da kuma Chelsea kan makomar mai horaswa Mauricio Pochettino, sai Liverpool da take shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Slavia Prague a gasar cin kofin Europa, kai afwan, gasar cin kofin gajiyayyu kenan. Za mu dubi bayanai da suke fitowa daga ƙungiyar Liverpool nan ma kan raunukan 'yan wasa insha Allahu, domin ganin cewa mun baka bayanai dangane da abubuwa da suke faruwa a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci. Mu faro daga jerin wasanni da aka murza a gasar cin kofin zakaru a daidai wannan gabar, yayin da a karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da wato Lazio. Ina gani dama na riga na ga muku ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich za ta samu nasara a wannan wasa saboda tarihinta a gida, malam, baka isa ka ce ba haka ba. Kuma gashi tana da mashahurin dan wasa Harry Kane, wanda in dai maganar zura ƙwallo ne ba shi da matsala ko na minti guda. Kuma a wannan wasa ma ya ƙara jaddadawa duniya cewa fa tabbas ya kai matakin da ake tunani ya kai, in dai har ana maganar harkar zura ƙwallo ne a zare a taɓa zare. Dan Harry Kane ya taɓa zare har sau biyu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta samu nasara a wannan wasa da suka murza. Kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila shine ya ceci ƙungiyar ta Bayern Munich a birnin Munich, kuma ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta shiga zagaye na gaba a gasar cin kofin zakaru. Wasa ne wanda yake ɗauke da cikakken matsin lamba. Wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, ko an gama ko ba a gama ba, kasancewar a wannan mataki tana cikin gwagwarmaya. Dan tun kafin a je ko ina yanzu a wannan kakar, duk da cewa an yi nisa ko shakka babu, amma ta rasa kambunta na gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Tana nan tana ci gaba da fafutuka domin ganin cewar wannan gasar cin kofin zakaru shine zai kasance kaman kofi guda ɗaya kaɗai da ƙungiyar ta Bayern Munich take fafutukar neman lashewa. Ta rasa gasar cin kofin Super Cup na ƙasar Jamus tun da daɗewa, ta adabo da gasar cin kofin DFB Pokal na ƙasar Jamus. Gasar cin kofin zakaru ne kaɗai za a iya cewa dama guda ɗaya da take da shi na fafutuka wajen ganin cewar ta lashe wani kofi a ƙarshen kakar wasa ta bana. Amma tambayin shine, shin ƙungiyar ta Bayern Munich za ta iya kai bantanta a wannan gasa? Shine abin da za mu jira mu gani ko shakka babu. Amma da ɗan wasa irin Harry Kane a cikin toka, zaka iya cewa za ta iya kaiwa. Duk da cewa a wannan wasa ma dai ba su taka wani rawa na musamman ba kamar yadda muka sani a wato wannan kakar irin gwagwarmayar da Bayern Munich ɗin take, amma abin da zaka bata wato zaka bata dama na ganin cewa ka bata yabo na musamman da take buƙata a wannan kara shine gogewa da 'yan wasan ta suka nuna a daidai lokacin da suke fuskantar matsin lamba. Ka san waye burge ni a cikin su? Thomas Muller. Thomas Muller shine karɓi kambun kaftin ya saka a nansa a daidai lokacin da ake buƙatar 'yan wasan Bayern Munich su tashi su tsaya. Thomas Muller ya tashi ya taka rawar da ta tace wajen ganin cewa shi ma ya dasa ƙwallo da ka, kuma ƙungiyar ta samu nasara a wannan wasa da suka murza. Wasa ya tafi bayani ne ta lissafa gaskiya sosai ma ko, dan dama Lazio ko a wasan su na farkon ma dai sun dai tsira ne kawai, shikenan an wuce wajen. Amma bayan ta fi su haɗa damammaki, kawai ƙwallaye ne suka ƙi shiga zare tsakanin da Allah kenan. Amma dai bayan ɗin, duk da cewa tana gwagwarmaya a wannan kakar, a wannan mataki gaskiya ta tsira da mutuncinta, ta yi abin da ya dace, ta taka rawar da ya kamata. Na ga sun samu wani sabon matashin ɗan wasa a tsakiyar fili. Dan wasa ne wanda shi ma ba wani shekaru ne da yawa da shi ba, ƙarancin shekarunsa yake da shi. Dan wasa Alexander Pavlovic, na ga dan wasan matashi ne kuma ya iya ƙwallo ko shakka ba. Naga har sau 97 ta ƙwallo a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lazio a gasar ta cin kofin zakaru. Wannan shine yake ajiye Joshua Kimmich a benci, kuma na fahimci dalilin da yasa gaskiya. Dan wasan yadda kaga Kobbie Mainoo din Manchester United ɗin nan, shi ma babu tashin hankali a lamarinsa ko na minti ɗaya. Hankalinsa a kwance yake, ƙwallo kawai ake bugawa. Shi ka bashi ƙwallo kawai ya gani. Ƙwallon da suka sha, ƙwallo na biyu da Harry Kane sha ne, ina ga shine ma ya haɗa tsiya. Shi ya fara ba da ƙwallon kamar Mula ne ba Sane, shikenan Sane yana fita ɗirka mai tsaron raga ture Kane kuma ya zo ɗauke ta daga butse tukunya, shikenan ya zira ta a zare. Amma dai wannan Pavlovic ɗin gaskiya na ga ɗan wasa a wurin mai kyau, ɗan wasa mai nagarta wanda nan da wasu 'yan shekaru, nan da wani ɗan lokaci gaskiya zai tallafa ƙungiyar ta Bayern Munich idan har ta riƙe shi ko shakka ba bai ci gaba da taka mata rawa. Amma dai Abu mafi muhimmanci a wannan kara shine Bayern ta samu sakamakon da take buƙata. Bayern ta shiga zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final. Makomar mai horo Thomas Tuchel yanzu babu wani alaman tambaya akai, tun daga shi ya tsira da mutuncinsa kuma ya tsiratar da mutuncin ƙungiyar ta Bayern Munich a gasar cin kofin zakaru. Sun dangana zagaye na 16, a wato zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final afo a wannan gasa. Ko shakka ba za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar a 'yan kwanaki masu zuwa da ke tafi a gasar cin kofin zakaru da ma sauran gasanni baki ɗaya. Kazalika a gefe guda, ba wannan wasa kaɗai aka murza ba, ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ita ma kamar da ka sani ta dangana filin wasa na Anoeta, ta murza leda da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Sociedad. Real Sociedad dai dama tsakani da Allah ba mai tsammanin za su iya duki PSG ba, musamman irin gwagwarmayar da suke. Kuma PSG nagartan 'yan wasan ta ne cece ta a wannan wasa. Kai ba ma nagartan 'yan wasan ta ba, bari muku bayyana huwa bayyana in warware abin gaba ɗaya. Kylian Mbappe ne kaɗai ƙungiyar ta Real Sociedad ba ta da wani abu da za ta iya kawo na ganin sun dakatar da shi. Magana ta gaskiya kenan. Malam Mbappe yanda nake kallon yake buga wannan ƙwallon da yake bugawa. Wannan ko atisa yake yi, in dai har ina da daman da zan shiga in kalle shi, ko kuɗi zan biya in kalli Kylian Mbappe atisaye. Billahi lazi dan wannan like duk lokacin da ya samu ƙwallo, duk lokacin da ƙwallo take kafan dan wasan, kawai zaka ji a jikinka cewa akwai abin da zai faru ko kuma wani abu yana shirin faruwa. Wataƙila zai yanki dan wasan da ke gabansa, wataƙila zai zura ƙwallo, wataƙila zai kai wani yunkuri na musamman don zura ƙwallo. Abin da Mbappe yake kawowa cikin tawaga kenan. Dan wasa ne mai matuƙar haɗari wannan gaskiya. Hatsarinsa ya yi yawa, ko na minti ɗaya in dai ka bar shi da ƙwallo akwai damuwa. Kaga inda yake ɗiban ƴan Real Sociedad ɗin nan mana, kaga inda ya karɓi ƙwallon farko wanda ya zira ta, sai da ya je ya kashe kanta ya tsaya tukunna ya tura kamar ba zai buga bai ɗirki ta ƙwallo a zare. Ƙwallo na biyu aka sallame shi, mallam ya fita. Mai tsaron ragar fa yana tsammanin zai sa masa ƙwallon a ɗayan gefen ne a hannun dama, ya buga ƙwallon sa a hannun, yana tsammanin zai sa masa ƙwallon a hannun hagu, ya buga ta a dama. Dama haka yake shi. Kuma in ya ci ƙwallon sai ga yana tafiya yana yin wani abu da hannunsa, yana gwada yadda ya buga ƙwallon ta shiga tekuna ta shiga zare. Ilimi ne kawai yayi yawa a cikin kan yaron, ya iya ƙwallo. Kuma shine wai a hakan dan wasan da Kylian da PSG ta ɗauki takun saka ta sanya a gaba wanda shi take tashin hankali. Maimakon ku sanya shi a matakin da ya dace, ku ba shi abin da yake buƙata, ya kasance yana cikin jin daɗi da walwala da kwanciyar hankali, domin ya ba ku iyakar iyawansa a ɗan watannin da suka rage masa ƙungiyar kafin ya adabu da ƙungiyar. Enrique yana faɗan wannan magana a can, Mbappe yana faɗan wannan a can, an shiga ɗaki a nan ana ƙoƙarin a kawo sulhu a tsakanin duk wannan ba shi da wani tasiri. Ya iya ƙwallo, ya iya ƙwallo, ba wanda ya ce ba haka ba. To zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa, ku karɓi iya abin da za ku iya karɓa daga gare shi, tunda ba za ku iya samun kuɗi daga fitansa daga ƙungiyar ku ce fara da shi ba. To iyakar iyawansa nan shine abin da za ku taimake shi ya fito da shi domin ganin cewa kun kafa tarihi tare da wannan mashahurin ɗan wasa. Amma Mbappe ɗan wasa ne mai matuƙar haɗari wanda a duniyar ƙwallo yanzu gaskiya masu hatsari irinsa haka ba su da yawa. Ƙwarai da gaske, wanda za su ɗauki ƙwallo su yanki mutum ɗaya biyu su ci ƙwallo. Yanzu fa watan Maris muke, amma Mbappe yana da ƙwallo 33 a raga. Akwai sauran lokaci a wannan kakar, amma lissafinsa ya riga ya faɗa, ya yi nisa. Ƙwarai ko da gaske. Za mu jira mu ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG yadda za ta yi da wannan ɗan wasa, dan babu wani bayani a wannan wasa face Kylian Mbappe gaskiya. Shi kaɗai ya buga wasan, aka kuma tashi shikenan aka wuce wajen. Duk da cewar ita Real Sociedad ɗin ta kai kora a kusan ƙarshen wannan wasa wajen ganin cewar ta zira ƙwallo. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance Mbappe, wanda fa idan Madrid ta mallaki wannan ɗan wasa gaskiya akwai damuwa. Amma gaya ma gaskiya kenan, akwai matsala, hatsarin su zai yawa. Ƙwarai ko da gaske. Gashi yanzu da ake ta tafka muhawara kan alƙalin wasa, muhawara ta ƙici ta ƙici yawa, har gobe ana nan ana tafka muhawara. Zaka ga wasu bayanai da suke fitowa kan alƙalin wasa Gil Manzano na cewa wai za a dakatar da shi, za a yi waye, za a yi kaza, ko an tura masa takardar da duk wannan labarin ne na shakulatin bangaro. Babu wani bayani da ya fito a hukumance daga kowane ɓangare, alƙalan wasan ne ko hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, na cewa an dakatar da Gil Manzano. Kuma bana tunanin za a dakatar da shi, dama na riga na gaya muku. Gil Manzano mai alƙalin wasa ne wanda yayi abin da ya ga dama, kuma babu yadda aka iya da shi, shine sarki, shine ke da wusar a nesa sai abin da ya ce. Sardaunan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sai da ya zo ni mana ya ce bai kamata ina musu irin haka ba, wai irin bayanan da na zo ne. Duk da na ga mutane da yawa a ɓangaren comment suna nuna jin daɗin su na cewa an fito an warware ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, su ne ma ashe suke cuta ba cutar su aka yi fito. Shine dai bayanin. Sardauna ya zo ya ce babu yanda za a yi, ya yadda gaskiya na faɗa, amma ya ce babu yanda za a ce wai in faɗi gaskiya in fito cikin bainan jama'a in bayyana gaskiyan haka kowa ya ji. Su ba sa san irin haka, su masu sarauta ne, dan haka ya kamata ko me za a dinga kiyayewa. Ko sallama bai mun ba, ya ce za su haɗa kai da shi Sardauna da tarakin Real Madrid Ibrahim Dawakin Dakata Da mai kwai Galadimar Real Madrid, har ma da dallatin ƙungiyar ta Real Madrid, har da shugaban magoya baya da sarkin yaƙin gabaki ɗaya ce za su haɗa kansu wuri guda domin ganin cewa sun zo sun mun yi fafutuka da su, ko sallama ba za su ƙara bin bai bayan sati guda. Na ce to fa Allah ya biya. Kwarai da gaske wasu masu sarauta ne za a faɗi gaskiya, ya kamata a dinga tausasa kalamai kafin a faɗi ta, ko kuma a faɗa a killace kafin a fito a bayyana wa mutane a gaba. Da to bayani guda ɗaya dai shine wannan bayani na ka maka babu wani canji a ciki, haka bayani yake ƙwarai da gaske. Ba na so in koma wurin, kawai mu manta da wannan zancen yanzu mu ci gaba da duba abin da yake tafe a gaban mu a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, wasa da za su murza zagaye na 16 karawa na biyu bayan Real Madrid ta doke ƙungiyar ta RB Leipzig da ci ɗaya mai ban haushi a wasan da suka fafata na farko a ƙasar Jamus. Kafin mu je birnin Madrid ɗin ta ƙasar Sifaniya baki ɗaya, mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda yake jaddada maka cewa a kodayaushe kowane irin matsala kake fama da shi, kowane irin cuta kake fama da shi, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, an yi maganin asibiti, an yi maganin gargajiya, babu sauƙi, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka. Insha Allahu sauƙi zai zo, kuma an Allah yadda za ka samu ka warware da wato kowane irin matsala kake fama da shi idan har kai amfani da magunguna masu nagarta da tasiri suke wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama ka maganin nan na Mi Anju, wanda maganin Mi Anju magani ne da ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. Idan har kuka yi amfani da wannan magani kai da matanka, ba za ka yi nadama ba, saboda za ku samu sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko tari, ko cututtuka da wato mata suke fama da shi da kuma mazan gabaki ɗaya wajen mu'amala da iyali. Wannan magani na Mi Anju tabbas ya kawo maka sauƙi ko shakka babu idan har ka mallake shi duka waɗannan jerin cututtuka har ma fiye da haka. Mutanen da suke amfani da wannan magani ne kaɗai suke tabbatar maka da tasiri da kuma nagartansa. Ƙwarai ko da gaske za ka samu sakamako mai kyau na irin rawar da zai taka maka. Ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin Red Lion. Maganin Red Lion magani ne na ƙarfin maza, magani ne na ƙarfin gaba. Idan har ka mallake shi kai amfani da shi, tabbas za ka ji daɗin sa shi ma saboda nagartansa da kuma tasiri da rawar da zai taka maka wajen ganin cewar ka murmure, ka farfaɗo, kai ma ka ci gaba da mu'amala da mutane kamar yadda ya kamata. Ba a nan suka tsaya ba, akwai maganin hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Kwarai ko da gaske, musamman yanzu da ake ci gaba da fafutuka na wato ƙalubale daga sassa daban-daban a rayuwa, in kana fama da matsalar hawan jini, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka karɓi wannan magani. Akwai maganin kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai kana fama da cutar kansa, ka je wannan shago ka faɗi damuwarka. Kazalika akwai maganin ciwon koda duka a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In har ka je ka ce musu fa tabbas ciwon koda ne da kai aka baka wannan magani, ba za ka yi nadama ba, za ka ji daɗin sa, za ma ka da kai godiya. Maganin ulcer a daidai wannan lokaci da ake shirin shiga wata mai alfarma, wata mai tsarki, watan Ramadana. Kwarai da gaske ka je ka mallaki wannan maganin ulcer kai amfani da shi, insha Allah zai tallafa maka wajen ganin cewar kai azumin ka cikakku babu ragi insha Allah. Ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112, duka dai domin ganin cewar kun tattauna da wannan shago ka kuma samu abin da kake buƙata insha Allah dangane da al'amarin da ya shafi maganar rashin lafiya ko wace iri ne daga wannan shago, ko basir kake fama da shi, wani cutar kyanda, ko wani irin cuta kawai na ga maka, ka je wannan shago ka musu bayani, in Allah ya yarda sai ka zo ka yi godiya. Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig a gasar cin kofin zakaru. Real Madrid za ta dawo fagen daga bayan wato karawan da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia, wanda har yanzu ana nan ana ci gaba da tafka muhawara dangane da wannan karawa da Real Madrid ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia. Idan baka manta ba, Brahim Diaz shine ya zira ƙwallo ɗaya tilo mai kyau a ragar ƙungiyar ta RB Leipzig, inda Real Madrid a ƙarshe ta tsira da sakamako a wannan karawa da ƙungiyar ta RB Leipzig, duk da barin wuta da ƙungiyar ta RB ta dinga yi a filin wasan ta na RB Arena, yayin da a ƙarshe Real Madrid ta tsira da wannan sakamako a wasan farko. Yanzu dai ga wasa zagaye na biyu ya zo, filin wasa na Santiago Bernabeu shi zai karɓa kuncin wannan karawa. Real Madrid a daidai wannan lokaci tunda ta samu wannan nasara a karawa da RB Leipzig wasan ta na farko, nasara ɗaya kacal ta sake samu cikin wasannin ta guda uku da suka gabata bayan wannan lokaci, cikin makonni uku kenan. To dai a daidai wannan lokaci Madrid ta san cewa fa dole ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig ta fito domin ganin cewa ta yi yunƙurin samun sakamako a wannan wasa. Madrid za ta yi fatan cewa ba za a doke ta ba a wato wasa a gasar cin kofin zakaru, musamman wanda ta samu nasara a wajen gida, inda wasannin ta guda 21 ta fafata ta samu nasara a wajen gida duka ta doke abokan karawa.
wanda suka zo mata gida a wasa na biyu. To tabbas Madrid sai ta jajirce. 'Yan wasan ta na baya sai sun tashi sun tsaya. Wasannin ta guda uku nan da suka gabata, rawar da ƙungiyar ta taka gaskiya ba su gamsar ba. Shine kawai bayanin. Idan kai la'akari da cewar karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla ne kaɗai Madrid ta samu nasara a waɗannan jerin wasanni. Mun ga ta canjarar da Rayo Vallecano, gashi ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia wanda shine ma mafi muni a cikin su duka gaba ɗaya. To dole ne Madrid, Carlo Ancelotti ya san yadda zai yi farfaɗo da karsashin 'yan wasansa ya kuma ba su ƙwarin gwiwa su ba shi sakamako a wannan wasa. Duk da mun ga rahotanni da suka fito da ke nuna cewar Carlo Ancelotti ya ɗauki wannan wasa da matuƙar muhimmanci kuma ya sa 'yan wasansa wato dukansu sun dangana sansanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid Valdebebas, inda a nan ne ake sa ran cewar za su karkare daren yau gabaki ɗaya, a nan za su kwana, yayin da a da safe za su tashi a shirye kuma cikin shiri na tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig a wannan wasa na gasar cin kofin zakaru. Jude Bellingham yana nan a nan, ba ruwan wannan jan katin da aka bashi a gasar La Liga da wannan gasa na cin kofin zakaru. Bayani guda ɗaya shine dole ne Madrid ta fito da mashahuran 'yan wasanta domin ganin cewa sun tallafa mata ta samu abin da take buƙata. Jama'a, ina Alhaji Naziru dan Allah. Alhaji Naziru, mutanen Real Madrid da tasawa war ya bata bat, billahi ya bata bat, mun neme shi sama da ƙasa mun rasa. Allah ya sa dai lafiya kawai shine addu'ar mu a daidai wannan lokaci. Ga Real Madrid dai ga RB Leipzig. Wasa da ƙungiyar ta Real Madrid za ta tunkari RB Leipzig. RB Leipzig kamar da ka sani ta asarar damammaki a wato gidanta a wannan wasa na farko da suka murza, amma wannan karo ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig din ta manta da matsalar wato fama da rashin zira ƙwallaye, inda ta kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bochum ta casa ta a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus har da ci 4-1 a ƙarshen makon da ya gabata. Bochum dai ba Real Madrid ba ne ƙwarai da gaske, amma kuma dama dama ne. In ka samu damammakin ka kai amfani da su fa lillahi alhamdu, in baka yi amfani da su ba kuma to shikenan kai ka ji gurin. To sai kuma dai mai tsaron raga irin na Bochum ba shi ba ne mai tsaron ragar Real Madrid, Lulin daban, mai tsaron ragar Bochum daban. Amma dai wannan wasa za a ɗebi an kallo ko shakka babu idan kai la'akari da irin waɗannan bayanai da muka samu daga sassa daban-daban dangane da wannan wasa. Karawar Manchester City da Copenhagen, Copenhagen tausayin su nake ji tsakani da Allah kenan. Dan idan kai la'akari da cewar Manchester City duk wanda ta kira gida a gasar cin kofin zakaru dukan wa na kama suke musu, zaka ce akwai damuwa. In ƙarya ga RB Leipzig ku tambaye su, kakar ta gabata 7 City suka sha su. Su ma waɗannan su je Copenhagen din su yi wasa su gani. Billahi lazi City sai sun ci su kusa da hakan ko fiye da haka. City suna da mutunci ne? Tab ne. Su Abdullahi Bala nan da su Awai su kallon su kawai muke yi. Sa wani lokaci gwanda Arsenal ma ta dinga tara musu ruwa zuciyarsu, ina ga maka. Billahi lazi, amma dai wannan wasan ni ba ni da wani shakka ma ko na minti ɗaya dai Manchester City za su bani kunya kuma. Amma ba na da wani shakka ko na minti ɗaya na cewar ƙungiyar ta wato Manchester City za ta doki RB Leipzig, za su ci su irin cikin kwanciyar hankalin nan ma za su doke su kawai su ɗauki maki a wuce wajen, ko in ce su dangana zagaye na gaba a wuce wajen. Za su bi sahun PSG da Bayern Munich ko Real Madrid ko RB Leipzig, sai kuma ita ƙungiyar ta Manchester City. Kwarai ko da gaske ba na so ɓata lokacin mu na ta wani dogon shiri akan Manchester City nan. Ku kanku magoya bayan ƙungiyar kun san kun iya. Kwarai da gaske kawai ku manta da zancen, za ku ci su, za ku ci su, magana ya riga da ya kare. Mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar kafin mu karkare. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ɗan wasan ta na gaba Marcus Rashford, an bayyana cewa rahotanni da suka karaɗe gabas da yamma, kudu da arewa na cewar ɗan wasan yana ɗauke da rauni babu gaskiya a cikin wannan lamari. Kwarai da gaske shine bayanan da suka fito daga cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kan raunin Marcus Rashford. Rasmus Højlund shi kuma ɗan wasa ne wanda Manchester United din aka bayyana cewa tana lissafin duba lafiyar ɗan wasan a cikin wannan mako da muke ciki, kuma tana tunanin ƙarshen mako karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, a nan ne Rasmus Højlund zai dawo ya ci gaba da murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kamar yadda bayanan suka nuna a daidai wannan lokaci. Ka san me, magoya bayan Manchester United sun fahimci cewar lissafin su ya gama dagulewa. Yanzu sun shiga nazarin yadda za a yi su ɓata ruwa ne kawai. Na akwai wani ɗan Manchester da muka yi magana da shi ɗazu. Yana ga min ya ce yanzu suna da karawa da Arsenal a gaba, za su buga da Liverpool a gaba. To yana lissafin za su tabbatar da cewa a wannan karawa da Liverpool ɗin tunda Old Trafford za su zo, za su karɓi wani abu daga hannun Liverpool ko su raba su da maki 2 ne ma. Ya zama da cewa sun yi asara, in kuma suka sa abu damammaki suka amfani da su za su raba su da maki 3 makaf. To shine lissafin su. Daga nan sai su yi lissafin tunkarar Arsenal. Karawar Manchester United da Arsenal fa wasa ne wanda za a murza shi wato wasa na biyun ƙarshe kafin ƙarshen kakar wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A nan ne nake tausaya su Kabiru direban tirela, duk da ya turo mana Kati mun sa data a daidai wannan lokaci, amma ba ruwa na dama na gaya masa shi ba. Na ce masa in kun ci za a yi murna da mu, in an ci ku mu ne kuwa za mu tsokale ku. Ni ba na ma ɓoye muku yawa, ni ba ruwana, duk wanda suka ci muna tare da su saboda mu nasara muke buƙata a koda yaushe. In kuma kuka bari aka ci ku shikenan, ba ruwan mu, tare da mu za a muku dariya, ba ma abin da ya dame mu. Sai Alhaji Mustapha dan sun ci Sheffield United 7 ya kira da sau 7. Shi kuma Kabir direban tirela sai an neme shi sau 7 saboda sun ci Sheffield United 7 kafin ya magana da kai. Shi kuma shugaban goya bayan Arsenal barista mutanen ƙasar Amurka, shi kuma baya magana da mutum sai ƙarfe 7 saboda sun ci Sheffield United 7. Saboda Allah ka ji ba, ka san yanzu magoya bayan Arsenal har fitowa suke. Akwai wani dan Bauchi shi ma da ya fito ƙwarai da gaske, Ziaul Haq Umar, na gan shi ai muna magana da shi yana gaya mu shi dan Bauchi ne kaza kaza kaza. Ka ji bayan Arsenal har sun fara samun nasara yanzu suna fitowa suna bayyana cewa su ne wane wane magoya bayan Arsenal kai. Dan sun doki Sheffield United, sun ci West Ham United, shikenan. Ai za ku buga da foto. Shi ma Ziaul Haq din yana gaya mu wai foton su waye. Shikenan akwai wasa na biyu a filin wasa na Emirates ai. In kuka bari suka ci ku ni da ku, in kuma kun ci shikenan za mu shiga cikin ku a murna. Mu ko kunya ma ba ma ji wallahi. Ba ruwan mu, za mu shiga cikin murna ai kuma ba za ku tuno na waɗannan kalaman ba, za ku manta ni kawai. Amma dai za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Suka bi yan Arsenal sun fara taruwa yanzu ma gari guda, za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance idan har za ku iya tunkaran su aibi mutanen Manchester United da manya wanda su kansu sun amince ƙungiyar su tana gwagwarmaya, su Gamba Umar, su sarkin yaƙin Manchester United, dukan ku kuna nan. Za mu jira mu ga wannan wasa ko shakka babu yadda zai kasance da su wato Maharazu mutanen ƙungiyar ta Manchester United da su Mahmud Garba duka mutanen Manchester United. Za mu jira mu ga wannan wasa na ku yadda zai kasance a wato ƙarshen kakar wasa ta fara, don wannan wasa ƙarshen kakar wasa ne. Liverpool ɗin da za ku tunkara a wannan watan Maris, nan ne hankalinmu zai fi karkata. A gefe guda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea bayanai sun tabbatar da cewar Roberto De Zerbi an sanya shi a cikin jerin mutane da ƙungiyar ta Chelsea take lissafin cewar za su mai gurbin Mauricio Pochettino, yayin da a gefe guda kuma akwai mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen da Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon, wanda mun kwana biyu muna bayani akan sa ko shakka babu. An bayyana cewar makomar Mauricio Pochettino ta ta'allaka ne ga baki ɗaya daidai wannan lokaci akan fatan Chelsea na danganawa ɗaya daga cikin manyan gasanni a wato nahiyar Turai. Europa ne, Conference League ne ko gasar cin kofin zakaru. Ɗaya daga cikin su shine kawai abin da mahukunta suke buƙata. Chelsea tana da wannan dama, Pochettino yana da wannan dama idan har suka kai bantansu a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Amma bayani shine shin za su iya? Kuma waɗannan masu horaswa da aka lissafo da Xabi, Ruben Amorim da Xabi Alonso ne, ni ne zan shawarce su kada su kuskura su je kusa da wannan aikin Chelsea dan ɓata musu suna zai. Yanzu ka kalli Pochettino duk abin da ya ƙasar Ingila yanzu gashi da ana masa kallon shirme. Graham Potter fa yana zaman lafiyarsa a Brighton aka ɗauko shi. Yanzu ka kalli inda Chelsea take, ka kalli inda Graham Potter ke yana nan yana a yawo gabas da yamma kudu da arewa yana neman aiki, yana raba takardu a sassa daban-daban. To amma dai bari mu jira mu ga ƙarshen kakar wasa yadda lamarin zai kasance. An bayyana cewar Chelsea bata isa ta cire kanta a cikin jerin ƙungiyoyi da ke fafutukar neman cefano Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ba a daidai wannan lokaci. Amma an bayyana cewar bayani guda ɗaya shine ƙungiyar da ta motsi da wuri, ɗaya daga cikin Arsenal ko Chelsea ko ma waye ne yake neman su, su ne kawai za su mallaki wannan ɗan wasa, musamman idan kai la'akari da cewar ɗan wasan ya bayyana cewar ya riga yanke hukunci kan makomarsa a daidai wannan gabar. A Liverpool magana ne ake ta raunukan 'yan wasa. Alisson Becker, Trent Alexander-Arnold da Curtis Jones ne Liverpool ke fatan cewar zuwa da hutu da za a tafi na wasannin ƙasashe idan an dawo duka za su dawo. Curtis Jones, Trent Alexander-Arnold da kuma wato mai tsaron raga Alisson Becker. Akwai rahotanni da suka ɗan fito daga wani ɓangare na cewar shi ma fa Kelleher mai tsaron ragar Liverpool ɗin a halin yanzu ya samu sabon rauni. Haka lissafi ya kunce kenan. Kwarai da gaske in har Kelleher ya samu rauni ka akwai damuwa, babu Kelleher babu Alisson Becker, to wa za ɗauko? A je ƙaramar ƙungiya ɗauko matashi mai tsaron raga. Kwarai da gaske nan ne za su sha mamaki sun zo karawa da Manchester City. Amma an bayyana cewar Muhammad Salah na iya kasancewa a shirye domin tunkarin ƙungiyar ta Manchester City, duba da cewar ɗan wasan ana ganin wannan mako shine makon da zai da atisaye kuma zai sa kansa a mataki mai kyau saboda yanayin lafiya da yake da shi, wanda zai iya kasancewa dama ne a gare shi na ganin cewar ya taka rawar da ta dace atisaye domin mai horo Jurgen Klopp ya ba shi gurbin fara wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ryan Gravenberch shi ma an bayyana cewar watakila sai zuwa bayan hutun wasannin ƙasashe zai da fagen daga ya ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci.
Kai, yau ne fa sun yi tsiya ƙwarai, ne ba sun ɗauke wuta. Da Allah ku ga musu dinga kawo mana wuta a Kaduna a unguwar. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.